Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Ya'u Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. Ɗan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko zuwa wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. Ɗan uwa, a yau ne nake ɗauke da wata hanya ta yadda za ka samu sama da 10 gig a rana kullum, ba wai kuma misali a ce in kai yau gobe ba za ka ƙara yi ba, kullum kullum za ka dinga iya yi. Kamar yadda kwanaki aka ɗan yi a my MTN, to yau kuma wani application mai suna Reach Out sun zo da irin wannan tsarin. Don ganin yadda abun yake, mu je a fara bidiyon. Da farko abin da za ka yi shine zan ajiye maka link ɗin wannan application ɗin a description. Kasancewar ni kuma yanzu nawa zan iya shiga cikin Play Store na rubuta Reach Out kamar haka. Gashi nan ma already ɗazu na rubuta har na ɗauko shi. To yanzu gashi nan zan taɓa installing, sai mu ɗan jira ya yi installing. Daga zaran ya yi installing zan nuna maka yadda komai da komai yake. Sannan kuma idan kai referral ɗin mutum ana ƙara maka MB 500, duk referral ɗin da kai za a ƙara ma 500 MB. Ya danganta ma in kana da suma-sumai kakan iya saka shi a cikin multispace domin ka tara wannan MB ɗin da yawa. Ya danganta. Yanzu dai sai mu ɗan yi haƙuri ya gama installing, sai in mana cikakken bayani yadda mutum zai ɗauko shi har ya fara amfani da shi komai da komai. Bari mu ɗan yi haƙuri mu ɗan jira kaɗan mu ba shi sakanni. Yauwa, gashi nan ya yi installing, yana installing kai bayan ya gama downloading, bari ya ɗan buɗe tukunna. Sannan ‘yan uwa, kar mu manta da yin subscribing, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mu dinga kawo muku bidiyoyi irin wanda suka shafi irin waɗannan abubuwa, free update da kuma hanyoyin samun kuɗi online duka. Yanzu bari ya gama installing sai mu yi bayani dalla-dalla yadda kowa zai gane. Sannan duk mai yin tambaya yakan iya ajiye mana a comment section, mu kuma in mun gani sai mu ba shi amsa. Ku ɗan yi haƙuri, application ɗin ne na kaman yana da ɗan nauyi. Kasancewan mutane da yawa suna ɗan yin amfani da shi, dole zai ɗan yi nauyi. Bari ya ƙarasa installing. Yawwa, gashi nan ya yi installing, zan taɓa open kaman haka. Zan taɓa get started, next, next. Sai in saka nambar wayan layin da nake so na yi amfani da shi. Misali ga wata namba a nan gurin da ita in ke so na yi amfani, sai in tura haka. Yanzu a tura OTP, kasancewar layin yana kayi, zan taɓa nan auto, direct code ɗin yana hawa sai ya hau kansa. Yawwa, ga nan OTP ya riga da ya hau, na taɓa nan gurin ya shiga. Za a sa ka rubuta sunanka, kasancewar sunana Sa'idu Ya'u Adamu, bari in rubuta a nan. An tambaye ni referral code, to shi ma referral code ɗin akwai shi a nan gurin. Ok, sorry, bari in je in kwafo referral code ɗin. Bari in shiga ta cikin WhatsApp ɗina, zan ɗauko referral code ne in sa. Kuma zan ajiye muku referral code ɗin a description duka. Yawwa, ga referral code na riga da na kwafo, zan zo na yi pasting ɗinsa a nan gurin referral code ɗin. Shikenan, na sa referral code ya riga da ya wuce. Duk wani permission da application ɗin nan ya buƙata ka ba shi allow a nan. Yanzu abin da za mu yi nan, daga zarar mun shiga nan gurin za ku ga gashi nan cewa sun ba mu data Reach Out, za ka shiga nan gurin. Gashi nan a nan gurin za ku ga a bayanin su, connect with your friend and family around world.
With reach out free data offer. Gashi nan duk suna bayani. A nan za ku ga wani message da suka iyo min daga sama: "Congratulations, you have been credited with 500 MB of zero data." Na riga da na samu wannan data kenan. To, daga nan abin da za ka yi, za ka je settings. Daga zaran ka shiga setting, ga nan ƙasa a nan gurin za ga an sa 0.5 gig data, kaga kenan rabin 100 gig data. Amma fa ka sani cewa wannan abun yana yiwuwa ne idan kana da 50 gig data na MB kenan, 50 MB ko kuma 100 MB nake nufi, ba gig ba. To, idan kana da shi, shine abin zai yi connecting. Daga zaran ka zo nan 0.5 ɗin nan, za ka taɓa wannan alaman ka yi connecting na free data nan. To, kana yin haka shikenan, sai ka taɓa OK. Daga zaran ka yi haka, ta riga da ta yi connecting. Ga nan wani ɗan key za ku gan shi a sama, kamar da yadda aka saba a irin su menene, Stark VPN Reloaded ɗin nan, in ba mu manta ba akwai wani bidiyo da jimawa shi ma da aka yi akan wannan. To, daga zaran ka yi haka, za ka iya fita ka je ka shiga YouTube, ka shiga ko ina ne, duk wani guri da za ka shiga za ka iya shiga. Yanzu misali, wannan datan nawa tana buɗe ne akan SIM 2. Bari in duba ku ga ku tabbatar cewa bana da wani MB ma mai yawa. To, albarkacin na riga da na buɗe wannan abun ne, shine za ku ga yanzu data na ta amfani. Zan iya in shiga koma menene. To, ina ga MTN kamar ko ba service ne, datan ma ta ƙi dubuwa. Amma dai da zaran ka shiga YouTube za ta yi ta maka amfani, babu abin da ba za ka yi da datan nan ba. Don ku samu tabbaci shine yanzu zan shiga mana YouTube nuna mana misali cewa gashi gashi duk gashi nan. Misali, ƙaddara zan shiga kamar channel ɗina haka nan gurin, in shiga in kalli bidiyoyi haka. Yanzu ga nan wasu bidiyoyi duk da muka a channel ɗin nan, duk gashi gashi nan, babu abin da bana shiga. Zan iya in shiga in kalli koma menene. Gashi nan komai yana wucewa, har tariya zan iya na yi. Gashi data dai alamun tana ta amfani, babu ɓata lokaci. Za ka yi tariya ta wuce ma, ka yi komai. Dan uwa, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙonka da in ka manta ba ka yi mana subscribing ba, ka mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu, YouTube za su na sanar da kai kai tsaye.